Har ma malam ya kawo wata magana na ɗaya daga cikin masu da'awa, yana cewa aqimu dawlatal islam fi qulubikum, ku tsaye da daular musulunci a cikin zukatan kowa, ya gyara zuciyar shi. Yanzu mutumin kirki mai tausayin dan uwan shi, sai ce taqum lakum ala ardikum ko tuqam lakum ala ardikum, za ta tsayu a cikin ƙasar ku ko za a tsaida ta a cikin ƙasar ku. Duk kuna tausaya junan ku, kuna rangwanta junan ku, kuna son junan ku, kuna taimakekeniya tsakaninku, sai ka tadda wannan abin ya shafi har ƙasar kuma da ƙasa. Duk wanda za a ɗauka a cikin ku sai zanto shi ma mai tausayi ga na ƙasan shi, mai son na ƙasan nashi, haka za a kuma. Haka nan ba musu muna addu'a. Yana ma daga cikin abin da Ahlus sunna suka tafi a kan shi, idza ra'aita ar-rajul yad'u ala sultani fa'alam annahu min ahli bid'ah kuma ahli hawa ko sahibul hawa. In kaga mutum yana muguwar addu'a ga shugaba azzalimi, ka san wannan mutumin dan bid'a ne shi. Haka wannan ko mutumin da yake muguwar addu'a ga shugaba azzalimi ko ke tsine mishi, talaka ba su da maki irin wannan mutumin, suna cikin bala'i, yana ƙara musu kuma bala'i. Idan ka ce Allah ya tsine mishi, abinda kake addu'a kai wannan zaluncin da yake wa talakawa ya bunƙasa, ya riƙa, ya ci gaba da zaluncin da yake, baka musu gata ba. Mai san su kuma ya musu addu'a, mai musu addu'a dan Allah ya shirye su, Allah ya daidaita su, Allah ya tasa zukatun zan su talakawa, sai a ce an bashi kuɗi. Bal wannan shi ya fi son talaka akan wancan muguwar addu'a din. In yi muguwar addu'an kuma ita dace da lokacin amsan addu'an, Allah ya amsa, an shiga uku. Sai lokacin da Allah ta'ala ya ga damar ɗauki sannan ya ɗauki, dan an yi muguwar addu'ar ta shafe shi. Sannan ce idza ra'aita ar-rajul yad'u li sultan fa'lam annahu sahibu sunnah. In ka ga mutum yana kyakkyawan addu'a ga shugaba, ka san cewa wannan mutumin Ahlus sunna ne shi. Naka shi sa ma da cewa la nad'u alaihim, ba ma wa shugabanni azzalimai muguwar addu'a, sai kyakkyawan addu'a ta shirya. Haka ake. An fahimci wannan ko?